Wawa, sha-sha-sha, mara hankali, wanda bai san abin da yake mishi ciwo ba.
Ke ce dai baki sa abin da yake miki ciwo ba, saboda ke ce kike ja da ikon Allah. Kuma an faɗa an ƙara, Sumayya ba ta da laifi, wannan abin da ya faru tsautsayi ne.
To wallahi ko za ka mutu sai Sumayya ta tsufa a dogon gida.
To ta Allah ba taki ba kilishi, bakin ke sare ɗanyen kashi. Insha Allah Sumayya ba za ta tafi prison ba.
Sai dai in ba na rayu.
Ke dai kika sani, muguwa kawai. To kai Abba, kana dai jin maganganun da kilishi take faɗa, wai in dai tana raye sai Sumayya ta tafi gidan yari. Kuma bari in gaya miki kilishi, da ke da Ismail ɗin da duk wanda kuke goyon bayan wannan abin da kuke, duk bala'in ku ba za ku iya dawo da Shamsiya ba.
Amma za mu iya kai wacce ta kashe ta inda ta je.
Tabbi jan, lalle ma kilishi.
Kuma wallahi wallahi, kamar yadda ya yi kilishi ta faɗa.
Eh, kamar yadda yayi kilishi ta faɗa me?
Sai an kashe ta ko ta ƙare rayuwarta a gidan yari.
To ta Allah ba taku ba, insha Allah Sumayya ba za ta je gidan yari ba. Kuma zargin da ake mata na kashe Shamsiya tsautsayi ne ai, ba da gangan ta kashe ta ba.
Duk mutumin da ya kisan kai, hukuncin shi shi ma a kashe shi, a kai shi gurin jami'an tsaro su yanke musu hukunci.
Tab, to Allah ya kyauta wannan bakin halin naki kilishi. Wato ke yanzu abin da kike so kenan, dole sai an kashe Sumayya ko kuma ta karasa rayuwanta a gidan yaro ko?
Insha Allah.